Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Tinubu ya zo jihar Kano, amma ina so in gaya maka da banonin da suka sa da fastocin da suka sa sun fi jama'ar da suka tara wa Tinubu.
Wannan taro ya cika ya batse, gwamnoni kururuwa suke, ina ma a ce ganin su ne.
Ai ba abu tsarin doka da aka ce shi saboda ba a faɗi laifinsa ba, ko ba ma majalisar ce ta tsige shi ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sandunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Jaridar Daily Trust ta yi wata ƙididdiga da ya nuna cewa daga cikin kasafin kuɗi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa wa majalisun dokokin nan domin amincewa na shekara ta 2023 na kimanin naira tiriliyan 20 da ɗoriya, hukumar nan mai kula da hana fatauci da miyagun ƙwayoyi wato NDLEA da kuma fada shugaban ƙasa, sai kuma rundunar tsaro ta sojoji na daga ɓangarorin da za su ja kuɗi masu tarin yawa a cikin shekara ta 2023. Daga cikin kasafin kuɗin da an ware wa fada shugaban ƙasa naira miliyan 23,000 a matsayin kuɗaɗen da za a amfani da su domin siya fada shugaban ƙasa motoci. Kasafin kuɗin da masana tattalin arziki ke ta kokawa cewa ya yi yawa, akwai buƙatar a rage wannan kuɗi, musamman ma idan aka yi la'akari da bashin da gwamnatin ta ƙudiri aniyar ciyowa. A kasafin kuɗin da na tiriliyan 20, daga cikin kuɗin tiriliyan 8 gibi ne da fada shugaban ƙasa za ta bazama neman bashi domin cike wancan gibi. Izuwa yanzu dai ƙididdiga kamar yadda ta nuna bashin da ake bin Najeriya ya doshi tiriliyan 43, idan kuma ka haɗe shi jimilla na ƙasashen waje da na cikin gida, bashin da ake bin Najeriya ya kai tiriliyan 70. Batun da masu fashin bakin ke cewa kamata ya dakatar da bashin kuɗin tunda dai nauyin yayi yawa. To sai dai wannan na zuwa ne a daidai gabar da rikici ke ci gaba da ɓallewa tsakanin ɗan takarar shugabancin ƙasar na Alhaji Atiku Abubakar da kuma gwamnan jihar Rivers gwamna Nyesom Wike, wanda a wannan rana gwamna Nyesom Wike ɗin ya bayyana manema labarai cewa Atiku Abubakar shine ya takali wannan rigima tun bayan da aka zaɓen fidda gwani aka kiya ɗauke shi a matsayin mataimaki, kuma aka sake bin sa da bita da kulle har zuwa jihar sa, maimakon a neme shi ya ba da mutanen da za a sa a kwamitin yaƙin neman zaɓe, sai aka saka mutanen da suke adawa da shi, batun da ya ce Atikun ba inda za shi. Da haka gwamna Nyesom Wike ya ce yayi alkawari matuƙar dai aka tafi a haka ba zai taɓuka komai wajen yaƙin neman zaɓe ga jam'iyyar PDP ba. To sai dai wannan na zuwa ne a daidai gabar da ita kuwa jam'iyyar APC ke ci gaba da zagawa lungu da sako, musamman ma a makon nan da ɗan takarar shugabancin ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya shigo jihar Kano domin ƙaddamar da ofishin takara na shugaban ƙasa da na gwamnan jihar Kano. Ko da dai ziyarar ta babbaye da ƙura da wasu ke cewa babu mutane a yayin buɗe wancan ofis. Babban Alhaji Sagagi ɗan Kwankwasiya ne da ke da irin wannan ra'ayi da ya shigo yana jajanta wa jam'iyyar APC.
Ina gode wa jama'ar jihar Kano. Jama'ar jihar Kano sun nuna Kwankwasa suke yi, sun nuna mutanen Kwankwasa ne, sun nuna Kwankwasa ya musu halacci kuma shi za su yi. Tinubu ya zo jihar Kano, amma ina so in gaya maka da banonin da suka sa da fastocin da suka sa sun fi jama'ar da suka tara wa Tinubu. Tinubu daga airport zuwa wajen taron da za su yi a wani hall bai fi minti 8 ya je wajen ba, kuma dab da dab saboda hanya fayau ba kowa.
Babban Alhaji, ka je taron ne?
Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da ya je Lagos, daga airport zuwa inda zai je ya buɗe ofis sai da ya awa 8 saboda sun ma hana mota.
a Lagos Nan ma ka je?
To sun hana motar sa motsi malam.
Na ce ka je baba.
Muna gode wa Allah, mun gaya musu, mun ƙara gaya musu, Najeriya ta Kwankwasa ce, Allah shi ke bada mulki. Yau ga Tinubu ya zo Kano, al'ummar jihar Kano sun ƙi fita, al'ummar jihar Kano sun ƙi bashi goyon baya.
Ana zaton fa su ba su sanarwa a rediyo ba, kaga ai mutanen su suna cikin gida.
Babu wani sanarwa, komai ya fita da kayan aiki da komai duk ya fita. Shi yasa na gaya maka nace in ba su bada kayan aiki ba zan koma cikin su. To sun bada kayan aiki har da rigima da kokawa saboda Tinubu ya zo. Jama'ar jihar Kano muna godiya yadda suke maka fastoci a garin nan da banoni, kai ka ce wannan banoni su ne katin zaɓe. Muna so mu gaya muku, ko kuna kuka ko kuna hawaye, wallahi sai kun ban mulki duk daɗin sa da
Wai an baba Alhaji, fitowar mutane bakin titi shine yake nuna dangwale ƙuri'a mai yawa ko rashin ta?
Yo ai talaka ne zai fito yana barka da zuwa, oyoyo muna ƙaunar ka, suna addu'a. Wannan shine ribar ɗan siyasa, ya ga talaka ya zo ya ce yana ƙaunarsa, kuma Atiku zai shigo shi ma zaka ga irin tarbar da za a yi masa.
Amma kakka manta fa Tinubu ba ya zo ne taron siyasa ba, buɗe ofishi ne kawai, ba kiran jama'a ba.
Ni nake gaya maka, ba buɗe ofis ba, ko me ya zo ba za a tare shi ba.
To sai dai babban Alhaji Sagagi na Kwankwasiya na waɗannan kalamai a daidai lokacin da shi kuwa Labaran Mai Aski ke cewa su ba ta kalaman 'yan Kwankwasiya suke ba, domin a cikin tafiyar tasu akwai jajirtattu da suka tabbatar cewa taron an yi shi yadda ya kamata, a da haka suka cancanci godiya.
Ai wani kaya sai amale, wannan katafariyar ƙungiya, wato Gaskiya Matakin Nasara, wannan shugaban ƙungiya Alhaji Ali A Adam Matawalle, lallai dole ne a yi masa jinjina, domin wannan taro na mai girma shugaban ƙasa na gobe Ahmad Bola Tinubu, taro ya cika ya batse, gwamnoni kururuwa suke, ina ma a ce ganin su ne, domin wannan ƙungiya ta yi billboard, ta yi banoni, ta yi riguna, ta yi fesin kaf, ta yi ruwa tare da tambari na Gaskiya Matakin Nasara.
Amma kana ina Labaran, an ce fa ta inda shi ɗan takarar naku ya biyo hannu biyu na titi gaba ɗaya, hannu ɗaya zaka iya kai wuce ka sabgoginka har ma ai bal ɗaya kuma shine ake taron, saboda wai ƙarancin al'umma da suka je suka tare shi.
Ai duk muki idan ka faɗa ruwa ma cewa zai kata da ƙura. Wannan zancen ka bashi, ina so in gaya maka, da mai kaya da mai aran kaya, waye mai gari?
Amma hakan bai tashi hankalin ku ba, Labaran?
Ni ko gegau ban ba, domin jama'a da aka tara zuwan Ahmad Bola Tinubu ba a taɓa tara al'umma a jihar Kano irin wannan ba.
Haka za ku ci zaɓe?
Cin zaɓe ma ɗoɗar, baka ji na ce shugaban ƙasa na gobe ba, da yardar Allah ga Bola Ahmed Tinubu, ga Nasiru Gawuna, ga kuma Labaran Mai
Amma an ce fa yawan mutane shine kasuwa, ba tarin rumfuna ba.
To kasuwar tamu a cike take, ga jama'a ga komai, ba fa masaka tsinke. Na gaya maka, wasu gani suka yi a sama ana haska wannan batutuwan tarurruka, suka ce Labaran Mai Aski, anya wannan kamar taron arfa. Na ce ai din da taron dattijai, malamai, 'yan ɗariƙa, kowa ma yana ciki, kai har da aljanu a taron.
Dai kun shirya tunkarar zaɓen da
Ai ba mu da wata matsala, za mu ci zaɓe da yadda Allah. Dole ne mu gode wa mai girma Alhaji Ali A Adam Matawalle, wallahi masoyin Nasiru Gawuna ne. Nasiru Gawuna, ka ƙara riƙe Matawalle.
Ba wai ga Labaran Mai Aski hayaƙi fidda na kogo ba, shi ma dai Adda'ullahi Baba News ya shigo da tasa godiyar ga wani ɗan siyasa da ya ce ba dan hannun wasu 'yan siyasa ba da 'yan Kwankwasiya sun samu abin faɗa a wancan taro.
A madadin mai girma Honorable Alhaji Ali A. Adam Matawalle, yana taya mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam wal Sunna, Baba Uban Abba, da mai girma Dr. Nasiru Isu Gawuna, uban yayanin ba biyu, zababben gwamnan jihar Kano a shekara 2023, yadda Allah da dukkanin daukakin al'ummar jam'iyyar mu ta APC bangajiya na zuwa tarar mai girma zababben shugaban ƙasar Najeriya shekara 2023, yadda Allah mai girma Malam Ahmadu Bola Tinubu. Yau wannan bawan Allah Honorable Alhaji Ali A. Adam Matawalle, ba abin da mace masa sai Allah saka masa da alheri. Yayo riguna da fastoci da bana da tikaf na taron mai girma Malam Bola Ahmed Tinubu, ya raba ma al'umma, ya raba ma 'ya'yan jam'iyyar APC. Yau irin wa'annan bayan Allah irin su muke buƙata a cikin jam'iyyar mu ta APC, Gandujiya, Buhariya, Gawuniya, Tunubiya.
Duk da kana yabon sa, kana cewa irin su ake buƙata APC, kamar kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, kasancewar sa APC ana ganin taron Tinubun da suka zo mutane ba su fito ba.
Ai nake gaya maka, wannan taro da mai girma Malam Ahmadu ya zo jihar Kano, ina mai tabbatar maka duk wanda ka gani a wajen wannan taron Malam Ahmad Bola Tinubu masoyi ne, makaunaci ne, ba wanda aka ɗauki kuɗi aka bama, dandazon al'umma ne masoya waɗanda suka gamsu da ayyukan da mai girma Dr. Abdullahi Ganduje.
Ai
al'ummar jihar Kano.
An ce ba a ga mutanen ba, iku iku ne kawai, fastoci ma wai sun fi yawa.
Alhaji, mutanen fa da suka tari Malam Ahmadu Bola Ahmed Tinubu sun fi mutane miliyan 3, ina mai tabbatar maka a wannan zuwa, ina mai tabbatar maka.
Da me kuka lissafa Daula?
Alhaji, ai inda mai gani yake ai ba a ce masa gafara ko ka gaushe. Al'ummar jihar Kano sun gamsu da jam'iyyar APC, don haka mai girma Honorable Alhaji Ali A. Adam Matawalle yana yin godiya ga Allah a bisa yadda aka nuna soyayya lillahi billahi ga jam'iyyar mu ta APC Gandujiya Buhariya.
Abdullahi Baba News kenan na jam'iyyar APC. A makon da ya gabata ne aka yi takace na ce dangane da gayyata da aka yi wa ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar kayan marmari NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, inda dattawan Arewa suka shirya ganawa da 'yan takarar shugabancin ƙasa. To sai dai Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bada sanarwar cewa ba za shi wancan taro ba, da aka da wani bayani da ya samu na sirri cewa dattawan za su mara wani ɗan takara bayani a gaban mutane. Wannan ta sa baban nan Kwankwaso ta shigowa wannan fili yana bada kariya ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
In daɗa faɗakar da jama'a da wayar da kan waɗanda suke maganganu akan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na ƙin zuwa taron gayyatar ƙungiyar dattawan Arewa. To maganar da nake so in yi gaya muku jama'a, duk abin da za ku faɗa akan Kwankwaso, su waɗanda suke sauraron kafafen yaɗa labarai masu hankali ne, aƙilai ne. Don haka duk yadda za ku yi ƙoƙarin ɓata gaskiya, to mutane sun san gaskiya. Don haka da izinin Allah wannan mu ƙarfin gwiwa take ƙara mana, insha Allahu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine shugaban ƙasar Najeriya, Abba Kabiru insha Allah Shine gwamnan Kano, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, da izinin Allah shine sanata. Yan APC da suka yi wa Kawu ka ƙwace ma kujera wancan karan, insha Allah sai sun yi kuka da ido biyu ta dalilin wannan, don in Allah da shine zababben sanatan mu na 2023 a jam'iyyar NNPP. Kuma insha Allahu barista shine rep ɗinmu na Takai da Sumaila, kuma a Sumaila majalisar jiha sai Barde shine amsa insha Allahu. Barde amana Kawu, da izinin Allah wannan magana da nake faɗa muku insha Allahu haka take. Kuma ina magana da jaddadawa 'yan Kwankwasiya na Kura Madobi Garin Malam zuwa ƙarfe 12 ku gama yankewa Musa Iliyasu Kwankwaso hukunci irin na siyasa ranar zaɓe.
Baban nan Kwankwason beta kenan na jam'iyyar NNPP. Mu sake komawa jam'iyyar PDP da a wannan karo muka samu bakuncin Shamsu Kura wakilin talaka, da ya ce wasu abubuwa sun bashi mamaki da ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ADP Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa ke yi, a da haka ya ce akwai buƙatar a sake masa karatun baya domin ya san meye a wancan lokaci.
Abubuwa da muka faɗa a kan Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, mu ba ƙazafi muke masa ba, kuma mu a siyasa ai mun wuce tudunsa a siyasa. Nasibi ya fi mu, shi yasa wasu 'yan gaza gani suke ganin cewa mun faɗi ba daidai ba. Kuma abin takaici a ce yau wai ɗan Kwankwasiya shine zai zo ice wai Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ko ya daidai ko ya kyauta, mutumin da shi aka fara so a ruguza Kwankwasiya a kai ta kas, a ƙwace jam'iyya daga hannun Umaru Doguwa a kai ta hannun Audu Ciranci, domin Ganduje ya bi sama ya bi ƙasa ya rasa yanda zai karɓi jam'iyya, sai da ya haɗa kai da su Sha'aban Ibrahim Sharaɗa suka yi amfani da damar da suke da ita suka ƙwace jam'iyya. To yau duk ɗan Kwankwasiya na halak malak ba zai yafe wa Sha'aban a siyasa ba.
Amma 'yan Kwankwasiya ne suke zuwa suna cewa kun je ya baku, kun je ya kuma baku, kun je ya tura an baku, amma yanzu ka manta. Baka ganin kamar akwai ƙanshin gaskiya wannan magana?
To ai duk ɗan Kwankwasiya da kaji ya zo yana cewa Sha'aban yayi daidai ko yana kare Sha'aban, to ai ba ɗan Kwankwasiya bane. Amma dai wanda yake Rabi'u Musa Kwankwaso, da mu da Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu shugabanci da hannunsa, wani ifito ice wai mun faɗi magana zai ce ba haka take ba. Wallahi duk abin da muka faɗa ko akan Kwankwasiya
akan tabbata kenan zuwa kuma yi ka karɓa ya ce ma watakil babu shi sa ka zo kana su ƙasa.
Ai babu magana zuwa a karɓa, mutumin nan fa shi ya gaya duniya cewa ko kowa ya bi shugaban Muhammadu Buhari, shi ba zai bi shugaban Muhammadu Buhari ba. To amma yau mai isa ya bi shugaban Muhammadu Buhari ya ɗauko jam'iyya ta 'yan nanaye,
amma ya ce har gobe yana tare da Buhari, kawai dai ya bar jam'iyyar APC ne amma a sama yana APC.
To ai Buhari kuma ya faɗi cewa baya tare da su, domin ya faɗi cewa duk wanda baya jam'iyyarsa baya tare da shi, babu wani haɗa gudu da su duwawu a siyasa. Kuma abin da muke faɗa, wayannan yara suke zuwa suke mana martani, da ƙarya muke faɗa. Yau da kaji Ilyasu Koki ya fito ya yi kalubalance mu, da kaji Faruku Malamin Sharaɗa, da kaji Kana Baro, da kaji Yusuf Zara, da kaji mutane 'yan gidan Shaban wayanda aka san su da gaskiya, wanda suka yarda su zaman wakafi a gidan nasa.
To sai dai fitar Shamsu Kura wakilin talaka ke da wuya, sai ga Zahardin S Kabara na jam'iyyar kayan marmari wato NNPP ya shigo yana kalubalantar kalaman da Shamsu Kura wakilin talakan ke yi akan Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa.
Ana ga 'yan rediyo maganganu ba ma jin daɗi, ana cewa wasu an musu alheri ba sa saka da alheri. Muna ganin da abun ba haka bai. To a yanzu wannan maganganu da Shamsu Kura ya zo yi akan mai girma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, sai muka gane cewa wayannan maganganun da ake faɗa ba akwai ƙanshin gaskiya a wayannan maganganun.
Wanda bincike kai ka tabbatar da haka?
Saboda shi Shamsu Kura yake magana akan Sha'aban, akwai lokacin da suka tafi jihar Kaduna, mai girma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shi ne ya zo ya ɗauke su ya kai su gurin Nasiru El Rufai gwamnan jihar Kaduna, sannan daga nan ya ƙara ɗaukar su ya kai su gurin Samuel Aruwan. To amma shi yake zuwa yana faɗan wasu maganganu akan Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, yana cewa bai taimake shi ba. To mu gashi mu da muka san ya taimake ka, gashi mun zo mun faɗa duniya.
A gaban ka aka yi duk wannan taimakon da kake cewa Sha'aban ya musu?
Ai wani abun ba sai an yi a gaban ka ba, in aka yi wa wanda ya ka gani ko kuma wani ya baka labarin an musu tare da wani, to ka san wannan abun da kai a cikin wanda aka yi da wani rabin azizi na goda da kai Shamsu Kura kuku haka aka ɗauke ku aka je aka muku wannan tagomashin alheri.
To dole kuma ba za a yi adawa ta siyasa ba, duba da ba fa jam'iyyar su ɗaya ba.
To sannan karuwar layi mai girma Sha'aban Ibrahim Sharaɗa baya ƙasar nan, baya Najeriya, yana Saudiya, ya tafi je aikin umara.
Tsakanin jam'iyyar PDP da jam'iyyar NNPP an samu wata matsala kenan?
Ba matsala aka samu ba, mu abin da muke so shi za ka ga ƙungiyar nan tamu so take kowa wanda ya gaskiya a zo a faɗi gaskiya, wanda ya laifi a zo a faɗi laifi. Yanzu shi yasa muke ga mai girma gwamna, sanda mai girma Rarara ya nema waƙa kana jin daɗi, yanzu kuma da aka zo aka samu matsala kai da shi, shi ne ake cewa za a yi mai kaza, za a yi mai kaza. To mu mai girma Rarara muna tare da kai.
Zahraddeen S Kabara kenan na jam'iyyar NNPP, wanda kuma gaba ce da wasu 'yan siyasan ke da mahanga cewa a lokacin da ake tunkarar zaɓe bai kamata a ce ana kace na ce ba. Wannan ta sa Alasan shugaba Shu'aibu shi a tasa mahangar ya shigo yana kira kan a jingine hamayya a yi tafiyar APC sak ba da gaba ba.
Ina so in gaya wa shugabannin jam'iyyar APC wanda muka tarar Da su domin dan Allah su daina magana cewar za su yi wane ba za su yi wane ba. Mu abin da muka to daga canar hammaraga, muna da buƙatar duk wani ɗan jam'iyyar APC za mu zaɓe shi, domin mu ba mu zo da zumma cewar ba za mu zaɓi wani ba, domin mun zo ne akan cewar wallahi za mu ba da gudunmawa a jam'iyyar APC.
To wai me yake faruwa ne a jam'iyyar haka yi wannan magana?
Abin da yake faruwa, wanda muka zo muka taras manya daga ciki suna magana cewar ba za su yi Hayatu ba ko ba za su yi Musa ba. Wannan ina ɗaga mana hankali domin ina sanar musu su yi haƙuri a matsayin mu na wanda muka to mutanen gidan Rabi Juda akan cewar mu zo mu haɗa ƙarfe da ƙarfe domin mu tsira da wannan jam'iyyar ta APC da ƙasa mu har ƙasa.
Akwai wani tunga ne da ya faru a tsakanin mabiya da kuma su shugabannin a nan garin Malam?
Eh, magana ta gaskiya akwai tinja-tinja da yake faruwa. Muna ba shugaban ƙaramar hukuma domin a zo a tallafa wa mutane na ƙasa. Na ƙasa su ne zaɓen nan. Idan ba a tallafi na ƙasan nan ba, magana ta Allah akwai matsala. Bayan na za a yi ka je ka sami 'yan dangwala na ƙasa kullum a zo a ce za a yi musu kaza, a yi ta rubuce-rubuce, babu wani ci gaba, babu wani abu, a ce za a gyara, za a gyara, ba a gyara ba. Muna da buƙatar wa'annan matasa da suka shigo da Rabi'u Juda da Alhaji Ɗanladi domin dan Allah su zo su rungumi matasan nan.
Alasan shugaba Shu'aibu kenan na jam'iyyar APC. Idan shirin namu ya leka yankin Kano ta Kudu kuwa, mun jiyo Siraji Ado Gwamma wanda yake yaba Honorable Kabiru Alhassan Rurum bisa ayyukan da yake kawo wa yankunan Rano, Kibiya da kuma Bunkure.
Muna miƙa godiya, cikakkiyar godiya, ɗimbin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ga jagoranmu Right Honorable Kabir Alhassan Rurum bisa wani makarantar mu da aka kammala ta, an kammala ginin makaranta, alhamdulillah. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara jagora. Dan ƙarerriyar mota da ya dan karawa mai gidanmu, jagoranmu Dr. Uba Yusuf Gwamma, wanda ake masa laƙabi da Uba Gwamma, ba shi mu dan ƙarerriyar mota. Muna mai godiya ta musamman, cikakkiyar godiya ga Allah subhanahu wataala ga wannan jagora namu, jagoran kudancin Kano, jagoran siyasar kudancin Kano. Muna mika godiya gare shi, muna mika godiya ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ƙara masa jagoranci, Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwar riƙe al'ummar ƙaramar hukumar Rano, Kibiya da Bunkure. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya sa kai mu ranar rantsuwa in Allah ya yarda. Muna sare wanda tun da muke a ƙaramar hukumar Bunkure, tun da aka ƙirƙiri ƙaramar hukumar Bunkure, ba mu taɓa yin jagora dan majalisar tarayya wanda mai adalci, mai kamantawa kamar Kabiru Alhassan Rurum ba, inda a cikin sati 3 makarantar nan an yi ta, an kammala ta komai da komai. Bayan an gama, izo idan karawa mai gidanmu wannan irin dan kareriyar mota, jibgegiyar mota, wanda mu dai a garin Gwamma ko a mazaɓar Gwamma ko a gabar da Bunkure ma ba a taɓa yin ɗan majalisar da iwa jagoran mu tagomashi na arziki kamar Kabiru Alhassan Rurum ba. Saboda haka mu duk ɗan takarar da Kabiru Alhassan Rurum tsayar tun daga sama har ƙasa, in Allah yarda ba gudu ba ja da baya, muna nan tare da shi. In Allah yarda za mu ci zaɓe.
Siraju Ado Gwamma kenan daga yankin Kano ta Kudu. Muleka a ƙaramar hukumar Kumbotso, inda ɗan takarar majalisar tarayya a jam'iyyar nan ta ɗan mukulli wato PRP, Honorable Khalid Muhammad Shatima, ya kai ziyara yankin Fanshekara. Har ma yayin wannan ziyara da ya kai muka jiyo Ezekiel Babuje na wasu jawabai.
Magana ta gaskiya, inda dattijo na tsoho na ganshi zan kauce, ba za a yi mitin da ni ba. Tsakanina da Allah kenan. Amma ina kishi in ga matashi ya fito irina, ya san zafin menene matasa. Mu kasan mu matasa muke so su riƙe mana kasan, ba wanda suka shekaru aru aru ba, ba su san zafin menene matashi yake nema ba. Na biyu, mu Kristoci a nan muna da aƙida, mun riga mun kunno kai, wani muke so shi muke so, ba ma juya baya. So bambance bambancen nan da muke nuna shi yake kawo cikas lokacin zaɓe. Wani zan gudu, ai akwai daba a can, ba zan je ba, ina tsoro. To amma tsoron nan Allah ya riga ya kawo mana, mun riga mun zama ɗaya. Kamar yadda na yi faɗi kalma daga baya, na ga matashi na yi sha'awa, Allah ya baka nasara.
Kammala jawaban Ezekiel Babuje ke da wuya muka jiyo Honorable Khalid Muhammad Shatima shi ma na nasa jawabin.
Fanshekara, alhamdulillah, da ƙabilunmu na Fanshekara a nan suna ayyuka na kamfanoni da dama a Kumbotso. A rashin uwa ne suke yin uwar ɗaki. Za ka zo mutum yana aiki amma haƙoƙinsa ba an danne. Ko mutum ya shekara da shekaru a casual ko contract. Yanzu Comrade Makama, na tabbata kana da 'ya'ya, ga woman leader ita ma tana da 'ya'ya, an haife su.
A nan Kano, sun tashi a Kano. To ka gaya mun wani abu da za a zo a ce ba 'yan Kano bane su. Ka gaya mun wani abu da za a zo a ce ana neman indigens na Kumbotso, a ce wai ana sidelining ɗinsu. So wannan yana daga cikin abin da ya sa muka fahimci cewa akwai na ƙasa a wannan ɓangaren, kuma 'yan siyasa ɗin ba abin da ya dame su, suna ganin cewa ma wasu mutane ne da bai kamata a ba su wata kulawa ba. Kuma Allah ya tuba, rashin sani ya fi dare duhu. Wanda ya rasa ƙabilun Fanshekara a Kumbotso ya zama sorry. Ko ka ji ko ka so, in ka ce min ma 50-50 ake. Ban zo da ma domin na yi muku alƙawura ba, na zo ne domin in gaya muku cewa ina sanar da ciwon ku, ina kwana kuma ina tashi da shi, ina addu'a yadda Allah ya sa kuka bani wannan haɗin kan, ku yi alfahari da mu cewa ba ku yi da na sanin zaɓen Khalid Shatima a matsayin memba na House of Representatives a jam'iyyar PRP a ƙaramar hukumar Kumbotso ba.
Honorable Khalid Muhammad Shatima kenan, mai neman majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Kumbotso a jam'iyyar PRP. Mu dawo ƙaramar hukumar Gwale, inda nan ma muka ji wani taro na karrama Honorable Kamal Sarki bisa ayyukan ci gaba da yake kawo wannan karamar hukuma. Har ma yayin wannan taro muka ji Alhaji Aminu Muhammad Magashi, shugaban ƙungiyar ci gaban Magashi a ƙaramar hukumar ta Gwale, na jawabi.
To hakika kan wannan ƙungiya ta al'ummar Magashi ce gaba ɗaya. Sai dai iya level ɗin sakatare ne ya ce shekara 25. To akalla wannan ƙungiya wane bini ga wane, wane karɓi ga wane. Dan ina jin tun kafin kai kamar shekarun shi sakatare da yake wannan magana a yau, ina wajen ɗan shekara 20 da wani abu na taɓa yi wa ƙungiyar samari sakatare, wanda ya Awalu Ibrahim Magashi ne kuma ciyaman na forum ɗin yara samari. Kamar yadda mu ma a haka muka jawo wannan ƙungiya da muka karɓa, muna da kuma shugaba na matasa wanda a nan gurin ma ina jin ai ina nan ko Malam Babba, wanda su muke so wata ran in mun ja da baya ko muna da rai ko ba mu da rai, su za su ci gaba da ragama, su ma su gado da wannan. A taƙaice dai wannan ƙungiya ta mu, lillahi fillahi, akalla iyayenmu ne suka tsiro ta, tun daga kansu wakil Malam Bawa, ta da kansu Alhaji Muhammadu Kwari, Allah ya rahamta musu, da Ibrahim Bello, da dai Alhaji Muhammadu Mimi, suka dawo ta dirgo ta da hannun mu, ta dawo kuma hannun wa'annan yara. Alhamdulillah, ana cewa magori ba a cewa su kanka. Wannan ƙungiya kamar yadda ce ba ta siyasa ba ce, eh ta siyasa ce, siyasa ta addini. Shi addini gaba ɗinsa siyasa ne, kyakkyawan mu'amala ita ce siyasa. To mu ma siyasar addini muke yi. Duk wanda izo da abin alkhairi, duk abin da yayi za mu kula shi. An ce zo ka ci tuwo ya fi ci tuwo.
Kammala jawabin Alhaji Aminu Muhammad Magashi ke da wuya, wato shugaban ƙungiyar ci gaban Magashi, sai muka jiyo shi ma Kamalu Sarkin, shugaban matasan APC One Family, na nasa jawabin.
Gaskiya ne ban taɓa tsinta kaina abu mai daɗi madarin wannan. Saboda iyayena ne suka zo, 'yan uwana ne, yayyena ne, 'yan uwana ne na jini, kuma 'yan unguwata inda na tashi ne rayuwata. To alhamdulillah, ba abin da zan ci, Allah ya saka da alheri.
Kamalu Sarki kenan, shugaban matasan APC One Family a jam'iyyar APC. Mu sake lekawa ƙaramar hukumar Kumbotso, da a wannan lokaci muka jiyo Awwalu Bala Inuwa na kira ga shugaban ƙaramar hukumar ta Kumbotso domin yayi sulhun rikicin da ke faruwa a ƙaramar hukumar, wanda ta kai ga tsige spika na majalisar ƙaramar hukumar ta Kumbotso.
Ina kira ga mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, tanka tanka alheri, bisa tsige mana shugaban majalisa da aka yi. Mai girma ciyaman, ya kamata ka fahimta shi wannan spika shine mai biyayya ne gare ka, kuma mai biyayya ne ga shugabanni, kuma shine mai jama'a. Ina fatan zaka ji shawaran ta, ka raba da duk yan walawalan da suka kewaye ka da 'yancin yedu wanda ba su da kowa sai kansu kawai suka sani.
Amma misali, idan har doka aka karya wanda kuma ta cancanta cewar lalle sai an tsige shi, baka ganin in aka dawo da shi kamar an karya doka kenan?
A'a, ai ba abu tsarin doka da aka ce shi, saboda ba a faɗi laifinsa ba, kuma ba ma majalisar ce ta tsige shi ba, kuma shi ma ciyaman ya fito ya bayani ya ce wallahi bai san an yi ba.
Kenan hankalinsa ba akan karamar kuma yake ba inda bai san wannan abin da aka yi ba.
Ba shine muke so mu sanar da shi gaskiya, kada ya saki shi ya kama ganye. Honorable Muhammad Ali shine mai Kumbotso, shine kuma mai matasa, shine mai
Misali, rashin shi a wannan ɓangare da aka tsige shi akwai matsala ne ga jam'iyyar taku za ta fuskanta?
Matsala babban mako, dan mun fada ƙaramar hukumar Kumbotso, in dai ba Honorable Ala Kumbotso ai ba Kumbotso. Sannan kuma ina wa Mai girma ciyaman na karamar hukumar Taroni, bisa jajircewarsa da organization da aka yi na zuwan mai girma shugaban ƙasar mu na gobe, jagaba kifi musulmin nama. Ubangiji Allah ya mai da kowa gida lafiya, mu ne mu kowa fatan alheri. Kuma sannan shi ko mai girma dan majalisar mu na tarayya, Ubangiji Allah ya da mana da shi lafiya. Ne wa jama'ar Taron albishir, akwai kyakkyawan sako yana nan tafi, empowerment za a yi wadda ba a taɓa yi ba.
Amma an ce shi wannan ɗan takara naku na shugaban ƙasa zuwansa tamkar bai zo ba, tunda wata ba a ji ana yayata abin ba, al'ummar da suka zo suka tare shi an ce ba su taka kara sun karya ba. Anya hakan ba za a ce kamar da matsala ba a jihar Kano?
Ai daman ba wai zuwa yayi a campaign ba, zuwa akai a buɗe ofis ɗin jam'iyya.
Amma ina ka ga yadda abin da ya faru lokacin da tsohon gwamnan Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya zo ya buɗe ofishin kamfen ɗinsa, shi ma baka ga abin da ya faru ba na jama'a?
To mu ma namun da ya zo ba ga yadda ya faru ba ne?
Amma an ce fa ba mutane a wajen, jami'an tsaro ne kawai.
A lillahi wa rasuli, wanda ya faɗa haka kawai ya faɗi sarransa ne. Ina kira ga shugaban Consumer Protection Baffa Babba game da cewa Kumbotso da Allah a daure a bi mana sahun kadin kayanmu da aka rage.
Awwalu Bala Inuwa kenan na jam'iyyar APC, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jan da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.